I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda a nan ne yanzu jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske suka riƙe wuta domin ganin cewa sun inganta tawaga, musamman waɗanda suke shirin tunkarin gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske a wannan matakin. Za mu dubi bayanai daga sansanin jerin ƙungiyoyi daban-daban, ba ma waɗanda suke shirin tunkarin gasar ta cin kofin Club World Cup kaɗai ba. Duba da cewar an riga ma an rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa wa jerin ƙungiyoyin da suke shirin tunkaran wannan gasa na cin kofin Club World Cup domin ganin cewar sun yi cefane tare da shirin tunkaran wannan gasar ko shakka babu. An riga an kulle kasuwa, amma duk da haka jerin ƙungiyar suna da damar ci gaba da cefano 'yan wasa a shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Liverpool ta yi babban kamun ƙwarai da gaske a wannan kasuwa, tunda akwai gagarumin yarjejeniya da ta kulla wanda ƙwarai da gaske dole da kansa za mu faro daga cikin sansanin ƙungiyar Liverpool mu ji bayanai da muke ɗauke da su kan wannan dan wasa ƙwarai da gaske. Kafin kuma mu tsallake mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu ji bayanai ita ma a cikin sansanin ƙungiyar kan yunkurin da ta yi na cefano wani mai tsaron raga a wannan kasuwa kamar da ka sani, Mike Maignan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, wanda fa hakarta bai cimma ruwa ba ƙarshen abin bai yi ba, kuma Chelsea ta dangana wato gasar cin kofin Club World Cup ba tare da wannan mai tsaron raga ba ƙwarai da gaske. Kazalika yunkurin Chelsea ba ma a nan ya ci tara ba gabaki ɗaya, tunda bayanai sun tabbatar da cewa har yunkurin ta na cefano Jamie Gittens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a karta bai cimma ruwa ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duka ne za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mu ji inda zance kwana a daidai wannan gaba. Kafin kuma mu tsallake mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki tare da jin yunkurin ƙungiyar a daidai wannan gabar wajen ganin cewa ita ma ta ci gaba da inganta tawaga ko shakka babu kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Bayanai dai suna nan suna ci gaba da safa da marwa musamman kan yunkurin ƙungiyar ta Arsenal na kamatin Zubimendi kamar yadda muka kawo bayanai ƙwarai da gaske a faifan bidiyon da ya gabata. Akwai ƙarin bayani kan yunkurin Arsenal na inganta ɓangaren gefe da gefe ƙwarai da gaske, musamman gurbin Gabriel Martinelli shi da Leandro Trossard a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Akwai wani gagarumin labari da ya fito daga wata majiya ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal wanda za mu tattauna a kansa. Daga nan kuma dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ma ƙasar Spaniya gabaki ɗaya, dan akwai furucin shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin wannan shugaba. Za mu ji kalamansa kan gasar cin kofin Club World Cup tare da duba shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na tunkaran wannan gasa ƙwarai da gaske, har ma da kalaman Nasser Al-Khelaifi shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kan Kylian Mbappe ƙwarai da gaske. Kuma dole mu dubi waɗannan kalamai duba da cewa ana ganin akwai sauran takun saka har yanzu tsakanin ƙungiyar ta PSG gabaki ɗaya da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe wanda yanzu haka yake Real Madrid yake kuma taka rawar gani wa wannan ƙungiya. A cikin sansanin Barcelona akwai bayanai kan ɓangaren matsar raga Joan Garcia, Marc-Andre ter Stegen har ma da Inaki Peña a wannan karan ƙwarai da gaske. Duk za mu dube su. Kalaman Deco daraktan ƙungiyar duka akwai su a cikin sassanin ƙungiyar ko shakka babu, yayin da muna ɗauke da bayanai dangane da hukuncin da hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA ta ɗauka kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wacce fa ƙwarai da gaske kamar yadda muka ka bayani akwai wasu ɗan dokoki da ta karya. Yawa don haka an yanke hukunci dangane da waɗannan dokoki da ta karya, kuma tabbas dole za mu dubi waɗannan bayanai a cikin sassanin ƙungiyar mu ji inda zance kwana. Sai kuma mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin Manchester United da Manchester City. Za mu ji bayanai musamman a manyan dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa, yunkurinta na inganta tawaga, ina aka kwana kan Bryan Mbeumo da yunkurinta na cigaba da cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa, har ma da mai tsaron raga wanda yanzu ana cigaba da alakanta shi shi ma da dangana birnin Manchester ya saka rigar Manchester United. City ta tabbatar da cefano sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar, yayin da ake dakon har yanzu saura guda ɗaya da ya kamata ta tabbatar kafin ganin cewa ta fara murzale da a gasar cin kofin Club World Cup, duk da an riga an kulle wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa wa jerin ƙungiyoyi waɗanda suke shirin dangana gasar cin kofin Club World Cup ɗin a daidai wannan lokaci. Za dai mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya don ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo. Insha Allahu za mu warware bayanan gabas da yamma, kudu da arewa domin ganin cewa na sanar da kai inda aka kwana.
Kan yanayin yadda abubuwa suke tafiya a wannan kasuwa. A daidai wannan lokaci dole mu mika saƙon godiya na musamman ƙwarai da gaske wa jerin mutane guda biyu, Ibrahim Dawakin Dakata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ƙwarai da gaske muna godiya 100% Ibrahim Dawakin Dakata da ƙoƙarinka a kodayaushe da kuma rawar da kake taka muhimmiya domin ganin cewa babu wani matsala a wannan shafi ko na minti guda daga matakin kafafen bidiyo har zuwa kaina. Muna godiya 100% ƙwarai da gaske. Sai kuma Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda har da saƙo ba shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na ƙwarai da gaske a wannan shafi ko shakka babu. Shi ma in muka je Barcelona za mu nazarci tare da tattaunawa ƙwarai da gaske dangane da wannan shawara nasa ko shakka babu. Amma a wannan mataki, tunda mun gode Ibrahim Dawakin Dakata da shi da Ismail Yaro ƙwarai da gaske a cikin sansanin jerin ƙungiyoyinsu, mu dangana sansanin ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Daga nan za mu faro, tunda shi ne labarin da ya karaɗe duniya ƙwarai da gaske. Sun kammala kulle yarjejeniya kamar yadda bayanai daga majiyoyi masu tushe suka tabbatar kan cefano Florian Wirtz daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen akan kuɗi euro miliyan 150. Ya tabbata ta euro miliyan 150 ɗin nan sai an biya ta. Kuma yanzu la'akari da waɗannan bayanai da suka fito, muna iya cewa tabbas Florian Wirtz da ƙungiyar ta Liverpool komai ya riga da ya kammala. Abin da ya rage kawai shine dan wasan ya dangana birnin Merseyside domin ganin cewa yayi gwaje-gwajen lafiyar da ake buƙata, ya kuma zama ɗan wasa mafi tsada a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya, inda zai zama ɗan wasa mafi tsada na tsaki a duniyar ƙwallon ƙafa. Zai zama ɗan asalin ƙasar Jamus da ya fi kowa tsada, ɗan wasa mafi tsada da aka taɓa cefanowa daga gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kuma zai zarce jerin ɗan wasa daban-daban a jadawalin 'yan wasa da suka fi tsada a duniya, inda zai kai har matakin uku a wannan jadawali kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Zai karɓi albashin euro miliyan 15 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda in ka saka wannan a cikin matakin sikeli ka guda, zaka ga zai dinga karɓar sama da euro 300,000 kenan a ƙarshen kowane mako a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool. Yanzu dai ana iya cewa kurun kus komai ya riga kammala, tun da dama wannan yarjejeniya shine abin da ake buƙata domin ganin cewa Florian Wirtz ya sau sheka daga Bayer Leverkusen ya zama mallakin ƙungiyar ta Liverpool. Ya riga shi ya kulla nasa yarjejeniyar tuntuni da ƙungiyar ta Liverpool, maganan contract sa, kuɗin albashinsa duk ya riga ya kammala komai. Abin da ake dako dama shine wannan yarjejeniya tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu domin Florian Wirtz ya zama da cewa shi sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne. Nace dai an dai sayayyan kawai mu bar shi a haka shikenan. Amma ni Florian Wirtz kallon da na masa a gasar cin kofin Nations League bai gamsar da ni dan ƙwallon miliyan 150 ba da shi. Yawa duk da yarjejeniyar ba wai kai tsaye ba ne kuɗin za su ɗauke su su ɗura ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Akwai yarjejeniya da suka tsaya suka na yanayin yadda kuɗin zai kasance, shin a wani wasanni ne idan ya buga ga kuɗin da ƙungiyar za ta samu, ko kuma wani kofi ne idan Liverpool ta lashe ga kuɗin da ƙungiyar za ta samu gabaki ɗaya. Akwai dai ainihin uwar kuɗin kan gabaki ɗaya wanda shi ma kai euro miliyan 100 ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka nuna, amma kuma kuɗaɗen ƙari irin waɗannan dabarun da ƙungiyoyi suke shine abin da ya tura kuɗin ƙwarai da gaske har zuwa wannan euro miliyan 150 ɗin, kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar ta Liverpool karan kanta da ma ita kanta ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, a cikin rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance tun da yanzu Liverpool ta samu ɗan wasanta, sai dai mu ba su lokaci ko mu jira mu samu tabbaci a hukumance bayan wannan yarjejeniya daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa ta kullu dangane da wannan ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Kazalika a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool dai a wannan makon ake sa ran cewa za ta yi wani sabon gana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth domin ganin cewa ta kammala kullin yarjejeniyar ɗan wasa Milos Kerkez kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai gana da aka shirya wanda a wannan gana ne rahotannin suke sa ran cewa za a kulle yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu domin ganin cewa Milos Kerkez ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma kamar da ka sani an kwana biyu ana yarjejeniya, Liverpool ɗin ya ne za ta iya ne ba za ta iya ba, amma dai yanzu bayanan sun nuna cewa ƙwarai da gaske watakila a wannan ganawa na wannan makon komai yana iya kammala, kuma Florian Wirtz zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa, inda ya suka samu nasarar kulle yarjejeniya tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kaga in sun kammala shi ma za su haɗa Florian Wirtz, ɗan wasa Milos Kerkez tare da Jeremy Frimpong, duka jerin 'yan wasa guda biyu daga Bayer Leverkusen, ɗaya kuma daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a daidai wannan lokaci. Sun kusa karkare kammala shirye-shiryen su na tunkaran kakar wasa mai zuwa.
Kwarai ku da gaske, ka sani suna neman lamba 9, wanda babu wani rahoto da ya tabbatar da cewa ga ainihin lamba 9 da ƙungiyar ta Liverpool take nema a wannan mataki. Amma dai bayanai sun tabbatar da cewa tana kallon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Etienne Frankfurt a daidai wannan lokacin, Hugo Ekitike, wanda Chelsea ta gagara kulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa a wannan kasuwa. Ya ta gagara saboda ita dama harin ta gabaki ɗaya karkare ne akan matakin ta kulle yarjejeniya domin mallakar ɗan wasan Hugo Ekitike kafin tunkaran gasar cin kofin Club World Cup, amma abin bai yi ba. Chelsea dai an bayyana cewa ta ci gaba da tattauna, amma Liverpool tana cikin jerin ƙungiyoyin da suke yaƙi wajen ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Nace to ku dage kai ku saye shi, musamman idan kun ce farar da Darwin Nunes, tun da kashi kamar Al Hilal dole za ta ja ta kansa ne shi ma Nunes ɗin yanzu, duba da cewa duk lissafinta ya kwaɓe. Osimhen ya ƙi zuwa, Bruno Fernandes ya ƙi zuwa, kowa ya ƙi zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal. Wataƙila su da kan Nuno, wato ɗan wasa Darwin Nunes kan ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kaga idan ya amince da su, akalla za su samu sauƙi, amma ba sauƙin na wani ɗan lokacin ne, sai kaka ta kama. Billahi ladin ya fara tsiyarsa na barin damammakin nan, su da kansu za su dawo su lallabo su ce Liverpool, kai ku karɓa abin ku ba masu abin da za su musu kenan. Dan ka san Nunes ai, Nunes kai shugaban ɓare-ɓare ne, duk abin da kake son a zubar da shi gaba Darwin Nunes zai barar da shi cikin kwanciyar hankali ma ƙoƙari da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Liverpool. To bari dai mu jira mu gani. Tun da mun yi maganar Chelsea, yunkurin ta na cefano Hugo Ekitike ya ci tara ƙwarai da gaske. Mu dangana cikin sassanin ƙungiyar. Babana, in kai dan Chelsea ne kuka za ka yi. Yawa Muhammad Sani na ƙungiyar ƙwallon gaba Chelsea ya kira da ta ƙorafi, sun gagara kaza, sun gagara kaza, sun gagara kaza, sun gagara kaza. Sai ni ma da na bincika na ga abubuwan fa gaskiya sun yi tsami. Dan Chelsea ta gagara komai kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup din ƙwarai da gaske. Sun dai samu nasarar cefano Dario Essugo kamar da ka sani, da shi da wani wai Mamadou Sarr. Saboda Allah, wani ne kuma Mamadou Sarr? Wai shekaransa 18 daga Strasbourg, dan wasan baya. Chelsea ya inna lillahi. Allah dai sauke. Chelsea rikita rikita ne kawai a Chelsea na ga maka. To yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa Chelsea ta gagara kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan kan mai tsaron raga Mike Maignan, kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi ƙoƙari ta riƙe wuta, amma abubuwan sun gagarewa saboda kuɗaɗe da ƙungiyarsa ta AC Milan take buƙata, shine abin da yasa gabaki yarjejeniyar ta gagarewa a cewar rahotanni. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea an bayyana cewa yanzu ta ɗora cikakken yadda akan matsar raganta. Mai tsaron raga Robert Sanchez da suka cefano akan kuɗi fam miliyan 23 daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, Petrovic da suka cefano akan kuɗi fam miliyan 16 shi ma a 'yan shekarun da suka gabata, ga Philip Jorgensen da suka kawo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata akan kuɗi fam miliyan 24, sai kuma mai tsaron raga Mike Penders wanda shi ma sun cefano shi akan kuɗi fam miliyan 24 kamar yadda bayanai suka tabbatar duka a cikin sassanin ƙungiyar. In ka duba waɗannan masu tsaron ragan daga kana iya cewar Mike Maignan ya fi su, kana iya cewar Mike Maignan bai fi su ba. Amma to me dalilin da yasa Chelsea ta gagara biyan fam miliyan 20 ma ta ɗauki wannan mai tsaron ragan tsakani da Allah? Sai ka tambayi kanka. Duk da Muhammad Sani ya kira ni awa yana ta korafi yana ta kuku zamar a shari'a, ya ce haka nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya suka kama shi suka dinga zira ma ƙwallo a raga, ya gagara tara ko ɗaya daga cikin su, duk da ya san tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana zaurcin sa kuma tana so ta kashi a wannan kasuwa. Maimakon ya dage ya nuna cewa ƙwarai da gaske zai iya, zai kuma taka wata muhimmiyar rawa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya ba su kunya a cewar Muhammad Sani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gaba. Amma fa bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea ba za ta koma neman wannan mai tsaron raga ba saboda kuɗin fansan sa yawa, kuma daga nan shikenan. Dama sun lissafa abin sun gani ne a matsayin cewa a wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa kafin tunkaran gasar cin kofin Club World Cup, mai tsaron raga Mike Maignan zai kasance wani dama ne mai kyau a gare su domin ganin cewa sun yi amfani da ita tare da inganta tawaga kamar da bayanan suka tabbatar. To an tafi Club World Cup babu shi, magana ya riga ya kare ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Da alama dai Chelsea ma an bayyana cewa ta riga ta kammala maganar mai tsaron raga, ba za ta kawo kowa ba ƙwarai da gaske, amma kuma tana iya koma domin ganin kyau ta ɗauki Maignan a kasuwar musanya 'yan wasa na shekara 2026 a kyauta, wanda daga watan Janairu yana da damar da zai iya gana da duk ƙungiyar da yake so domin ganin cewa ya sauya sheka zuwa ƙungiyar a kyauta, kamar yadda muka sani ka'idoji da kuma dokokin kontragi a nahiyar Turai kenan a daidai wannan gabar. Magoya bayan Chelsea suna nan suna ta fashin ga maka sun gagara biyan kuɗi, ɗan kuɗaɗe kalilan su ce fano mai tsaron raga Mike Maignan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. Amma mai tsaron ragan da ke shekarar sa ta ƙarshe, mai sa ka biya fam miliyan 20 ka sai shi? Maganan gaskiya, ni ban ga laifin su ba, sun yi daidai. In ka duba suna da Sanchez, suna da Petrovic, ga Jorgensen, ga menene sunansa, ga Petrovic, ga Jorgensen, ga Robert Sanchez, ga Philip Jorgensen, ga Mike Penders, duk ma tsaron ragan su ne. Gashi sun dage sai sun sallami mai tsaron raga wato Kepa Arrizabalaga wanda zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sun riƙe wuta.
To a Chelsea har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tayin su na fan miliyan 42 da ya shiga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund kan Jamie Gittens, ƙungiyar ta Dortmund ta yi watsi da shi. Cikin mintin ƙarshe suka ce ba fan miliyan 20 42 suke buƙata ba, fan miliyan 55 shine farashin wannan dan wasa. Nace to mintin ƙarshe kuka sauya lissafi ko kuma Allah sarki Chelsea ba abun ba kan na ga ma alajin Allah. To bayan lissafin ya sauya ga baki ɗaya, ƙungiyar ta Chelsea an bar ta a cikin duhu, wanda ta gagara kammala wannan yarjejeniya akan lokaci domin ta tunkari gasar cin kofin Club World Cup da wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan aka bayyana cewa ya bayyana matuƙar ɓacin ransa ƙarar a fili kamar da bayanai suka tabbatar, inda ya shiga motarsa ya bar sansanin atisayen ƙungiyar ta Chelsea a guje, in ga maka ya ware kawai. Ransa ya lalace. Nace Allah sarki, ran maza ya ɓaci kenan ƙwarai da gaske. Dan wasa Jamie Gittens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana ganin cewa tabbas da an dan samu ƙarin lokaci tana iya kulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Jamie Gittens na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, amma kuma ba za ta iya samun lokacin da za a kulle yarjejeniya yadda za ta biya wannan kuɗi ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu kan ai ta faru ta ƙare za a ce. Eh, ta faru ta ƙare, magana ya riga da ya ƙare, sai dai in za su koma akwai lokaci a kasuwar 'yan wasa za su iya kulle yarjejeniya su jira an buɗe kasuwa a hukumance, kuma a ranar 16 ga watan wato Yuni suna iya ci gaba da wannan yarjejeniya su ɗauko shi domin ganin cewa komai ya riga ya kammala ya kuma zama mallakin ƙungiyar. Duk da yanzu na ga sun riƙe wuta Alejandro Garnacho nan sun dage suna so su siyo shi. Kai mu ajiye Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin duka a gefe guda, mu dangana ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙasar Ingila duka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙungiya ce wanda mun sani a wannan mako ana sa ran cewa za ta yi wani gagarumin yunƙuri, musamman domin ganin cewa ta kammala cefano ɗan wasa Benjamin Sesko akalla a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa domin inganta gurbin lamba 9, wanda gurbi ne ya kasance yana ya kwana biyu yana ba da ciwon kai ƙungiyar ta Arsenal. Magoya bayan ta suna so su ga an inganta wannan gurbi, sun ƙwaƙware da gaske domin ganin cewa sun ga an samu sauyi an kuma ka lamba 9 masanin raga ƙwarai da gaske. Benjamin Sesko shine ɗan wasan da Mikel Arteta yanke hukuncin ɗauka kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa akwai Ghana da ta gudana a ranar Talata. Ghana kuma ta yi kyau ƙungiyar ta Arsenal saboda ana ganin yanzu tazaran da ke tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da ɗan wasa Benjamin Sesko farashinsa fam miliyan 5 ne kacal. Na ji har riga an samu sala kawai, magana riga da ya kare. Fam miliyan 5 kan ai ko Arteta ne zai ihu ya ciro su daga cikin aljihun sa biya, duk da baya cikin masu yarjejeniyan ƙwarai da gaske. Andre Bata da mutanensa ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal suke wannan aiki na kulle yarjejeniya da bangarori daban-daban, kungiyoyi daban-daban domin ganin cewa sun ce 'yan wasa. Amma fan miliyan 5 ba wani tashin hankali ba ne. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske akwai ci gaba mai kyau akan wannan yunkuri da Arsenal take domin ganin cewa ta mallaki Benjamin Sesko nan ba da jima ba. Yasa ake ganin ba yanzu kan abin saura kiris ne kawai, komai zai riga zai kammala ƙwarai da gaske musamman a wannan mako kamar da ake sare domin ganin cewa Sesko ya samu abin da yake buƙata, Arteta ya samu dan wasansa, Arsenal ta wuce wannan gurbi na lamba 9 a yunkurinta na cifano sabbin 'yan wasa. Ba a nan yunkurin kaɗai ya tsaya ba. Rahotanni sun bayyana cewa tabbas Arsenal tana da sha'awa a cikin zuciyarta na ganin ta cefano dan wasan baya wanda zai shigo domin ganin cewa ya kasance yana fafutuka tare da Gabriel Magalhaes da kuma William Saliba a cikin ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana sunan dan wasa Marc Guehi mai shekara 24 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, wanda an bayyana cewa ƙwarai da gaske yana cikin wannan jadawali na jerin 'yan wasan baya da ƙungiyar ta wato Arsenal take buƙata. In baka manta ba, Dean Huijsen, Zaradin Hussaini kafin dangana sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akwai bayanan da suka fito wanda sun alakanta shi da Arsenal, kuma ya ma gana da Arteta tare da Andre Bata, daraktan ƙungiyar ta Arsenal, kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu an bayyana cewa dan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace shine sunan da yake cikin jadawalin jerin 'yan wasa na baya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take nazarin kawa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ɗan wasan shekara ɗaya ne kacal yanzu ya rage masa a cikin kontraginsa, kuma ya riga shiga wannan shekarar ƙarshe a halin yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal ɗin tana ganin cewa ɗaukansa zai yi mata sauƙi, shi yasa za su fita neman ɗaukansa, amma kuma babban matsalar a halin yanzu ita ce shin ya shirya dangana wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a shekarar da ake lissafin yawar wasannin da ka buga shine zai baka tikiti tare da rawar da ka taka da dangana gasar cin kofin duniya? Shine inda alamar tambayar take kuma shine inda matsalar take. Nace dai yanzu ko giya na sha in na ɗaga kaina na kalli Saliba na kalli Gabriel zan ce ƙarya nake. Kowaye ne wallahi ban cire maka kowa ba. Kowa ne idan ya kalli suna tabbata Zaradin Hussein ya yi wannan nazari shi ma. In ya kalli waɗannan mutum biyu zai ce kai shiga wannan tawagar zai min wahala ƙwarai da gaske. Sai ka nemi fitawa kanka.
Sai ka je inda zaka murza leda. Marc Guehi ka je Chelsea, in ka je Chelsea cikin kwanciyar hankali, wannan shirmin yan bayan nasu zaka samu lokacin murza leda, za kuma ka gamsar da mai horo Thomas Tuchel, zai saka ka a cikin jirgin da zai dangana ƙasar Amurka domin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Amma bari mu gani yunkurin ƙungiyar ta Arsenal da kuma lissafin wannan dan wasa ta ina ne zai kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal din a halin yanzu. Kazalika a cikin sassanin Arsenal yanzu lokaci ne na raba gaba, tunda mun yi maganan Benjamin Sesko, mun yi maganan dan wasa Marc Guehi ɓangaren tsaron baya da gurbin lamba 9, bari mu sauya kafa ƙwarai da gaske, bari mu raba kafa sansanin ƙungiyar ta wato Arsenal da kuma birnin wato Santiago Bernabeu, sansanin Real Madrid. Ka gane, ba za mu yi maganin akan matakin Real Madrid ba, a matakin Arsenal za mu yi wannan gana ƙwarai da gaske tsakanina da buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Hauragiyar da ake duka kan menene sunansa Martin Zubimendi, kamanta duk wannan hayaniyar banza ce, an riga an wuce wajen gabaki ɗin ga maka. Kamar yadda na faɗa, an ƙara ba da wannan tabbaci ƙwarai da gaske, dan bayanan sun tabbatar da cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta so wannan ɗan wasa, ta yi sha'awar ɗaukar sa ƙwarai da gaske duka dai a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, amma ba su yunkura ba, ba su yi ƙoƙarin ɗaukar sa ba, ba su yi yarjejeniya ba, kawai sun nuna sha'awar su ne, shikenan sai suka ja ba. Shi yasa Arsenal cikin sauƙi ta kammala komai, kuma ana sa ran cewa ɗan wasan zai kasance a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da za su tunkari gasar cin kofin, wato kunce da za su tunkari wasanni na atisaye na shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai zan ce yanzu ka kakan wasa mai zuwa ba zai tunkari wannan gasa tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal baki ɗaya domin ganin cewa sun yi yaƙin neman lashe wannan kofi a kakan wasa mai zuwa. Alhajin Allah, ka manta da duk wata hayaniya kan Martin Zubimendi, ka watsar da shi gabaki ɗaya. Babu wani rahoto yanzu da zai tabbatar maka da cewa wannan dan wasa Real Madrid zashi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta mallaki dan wasa Martin Zubimendi, babu wani dogon bayani kamar yadda ga maka, zance ne kawai na hidiman kuɗi wanda Real Sociedad tana so kuɗin su shigo a littattafanta ne na kakan wasa mai zuwa, ba a wannan kakan ba. Shi yasa take jira yarjejeniyar ba yanzu za a tabbatar da cewa ta kullu ba sai a watan Yuli, inda a nan ne kuɗaɗen Zubimendi za su shiga takardun ƙungiyar ta Real Sociedad na kakan wasa mai zuwa ƙwarai da gaske, la'akari da waɗannan bayanai suke fitowa daga majiya mai tushe a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Sociedad gabaki ɗaya da Arsenal. To tunda mun yi maganar Arsenal ita kaɗanta, bari mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a halin yanzu mu raba kafan da kyau. Rodrigo ka sani ɗan ƙwallo ne wanda tabbas Arsenal ana alakanta ta da shi. To yanzu bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Arsenal ɗin mutane waɗanda suka kasance su ne suke da alhakin cefano sabbin 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real ta Arsenal duka sun yanke hukuncin cewa Rodrigo shine mutumin da ya dace su fita su cefano shi domin ganin cewa ya tallafa musu a kakan wasa mai zuwa wajen lashe kofuna ƙwarai da gaske. An bayyana cewa ɓangaren wato cefano sabbin 'yan wasa sun yi ittifaƙin cewa Rodrigo shine mutumin da zai kawo bambanci a wasanni masu muhimmanci, musamman a halin yanzu da Arsenal take yaƙin neman lashe kofi kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ƙara nana da cewa Rodrigo ɗan wasa ne wanda mahukunta daga cikin sansanin Arsenal da 'yan wasan ƙungiyar wasu daga cikinsu sun tattauna tare da shi dangane da ƙungiyar ta Arsenal, sun tattauna tare da shi dangane da birnin London gabaki ɗaya, kuma yanayin yadda rayuwarsa za ta kasance idan har ya dangana wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka nuna. Tabbas akwai jerin ƙungiyar da ƙasar Ingila wanda suke zawarcin wannan ɗan wasa, amma bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal ta shirya tsaf. Ta riga ta bugi ƙirji yanzu tun daga cikin gida, ta ce tabbas babu wata ƙungiya da za ta iya yi mata kankara bata mata na itace ba ƙwarai da gaske a yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal ta shirya, za ta yi ta yi mai nauyi, ta yi mai kauri, ta yi mai ƙarfi domin ganin cewa ta gamsar da Rodrigo ya dangana sansanin ƙungiyar ya zama sabon ɗan wasan ta. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci abin da ake ci gaba da dako shine Rodrigo ya gana da sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci, Xabi Alonso, wanda har yanzu wannan gana bata gudana ba, kuma ana tunanin cewa a wannan gana daga nan ne rikici zai balle, saboda zai ga Alonso cewa shi fa ainihin gurbin da yake son buga shine wannan gurbin da Vinicius Junior yake buga, shine gurbin da ita kuma Arsenal take so ta inganta a daidai wannan gabar. Wannan ɓangaren yake so ya inganta, kuma nan ne gurin da Rodrigo yake so ya buga, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda ana ganin cewa gasar cin kofin Club World Cup tana iya kasancewa abin da zai ba mu bayanin da muke buƙata kan makomar Rodrigo kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Real Madrid ta tsaya tsayin daka, ta ce ba za ta ci fanar da shi ba sai dai idan har ya buƙaci zai bar ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ita ko Arsenal ta ce ko menene za a yi, duk abin da ake buƙata.
Ko menene abin da yake akwai, in dai har Rodrigo ya shiga kasuwa, tabbas za su yi yunkurin kaushi, in ma har ta kai ga matakin da za su kashe duk abin da suke da shi ne yanzu za su yi. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal ta shirya domin ganin cewa ta irin abin da ta yi wajen ɗaukan Mesut Ozil, ta taka tare da kowa ta kuma doke kowa a yaƙin cefano wanda ɗan wasa ta ɗauke shi. Na ce to Arsenal ta shirya. Haka ake son ƙungiya wanda take neman lashe kofi ƙwarai da gaske. Ka sai 'yan wasa masu nagarta a kasuwa shine abin da ake buƙata. Kamar yadda Arteta ya bayyana ne, abin da suke ƙoƙarin yi kenan a halin yanzu. Duk da akwai faifayen bidiyo ko ce hoto da shi Rodrigo ya wallafa a shafinsa na Instagram yana bayyana jin daɗin sa, nace ba su gana ba ne. In suka gana, Alonso yake masa kai Vini za mu bashi sabon contract, ƙarya kake, shikenan zai bugi tebur yake to Allah ya raka taki gona, tafiya ta zan yi. Billahi lazi zai ɗauki jakarsa sai san inda dare masa. Daga zaran ya tafi, magana ya riga da ya kare. Arsenal ko daman ta ya same ta, sai dai ta lashe baki ƙwarai da gaske ta yi yunkurin kawo wannan dan wasa. Tabbas akwai rahotanni da suke alakanta da Nico Williams, amma yanzu rahotanni sun ce tabbas Rodrigo dan ƙwallo ne wanda sun riga sun kammala yanke hukuncin cewa shi ne mutumin da za su fita neman ɗauka a wannan kasuwa ta musanyen ɗan wasa. Babana ku dage kawai ne, insha Allah Rodrigo zai je Arsenal in Allah ya ta. Sai fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma. Ajin Allah mu dangana ƙasar Spaniya kawai gabaki ɗayan tunda mun yi maganar Rodrigo, mu ji kalaman shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kafin mu ji shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma yunkurin Barcelona duka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya bayyana cewa gasar cin kofin Club World Cup ma gaba ɗaya shirme ne. Ya ce gabaki ɗaya gasar ma shiriritar banza ne. Yawa yake kuma gasa ne wanda za ta kawo matsala ƙwarai da gaske wa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma ya bayyana cewa yanzu babban matsalar sama ita ce shin yaushe ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Atletico Madrid za su fara murzali da a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a kakan wasa mai kama. Ya ce duk labari ne kawai na banza ake yi, amma abin da ya bashi mamaki ya burge shi shine shugaban gasar cin kofin ko shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez bai korafi kan gasar cin kofin Club World Cup ba, saboda shi a cewar Javier Tebas yana so ne danga gogo kafaɗa tare da manyan kungiyoyi. Nace ban ga laifinsa ba, amma kuma 'yan wasansa za su sha wuya. Shine inda damun yake kware da gaske. Maganar gaskiya shine ko kalaman wannan shugaba Javier Tebas gaskiya ne. Gasar cin kofin Club World Cup shirme ne. Ni ma na goyi bayan wannan. Shiriritar banza ne kawai da ɓata lokaci da wahalar da 'yan ƙwallo bayan uban ƙwallon da suka tsaya suka buga. Duk abin da ba zai yi a cikin kakan wasa ba wannan lokacin ya kamata a ware waɗannan watanni daga watan Yuni, watan Yuli zuwa farkon watan Agusta ya zama da cewar hutu ne. Idan ba wai gasar cin kofin duniya za a murza ba, 'yan ƙwallon nan su dinga hutawa. Amma shugaban ƙwallon kafa ta nahiyar Turai zai ce maka ai 'yan ƙwallon da suke buga wasannin da yawa sun fi kowa samun kuɗi. Haka kowa zai gaya maka, kuma haka ne, sun fi kowa samun kuɗin, amma dai akalla da kuɗin nasu ba sai sun samu lokaci kafin su huta, in ba haka ba za su ƙare da wuri. Sai kaga ƴan ƙwallon da muke ɗan lallaɓa ɗin kuma sun zo sun ƙare gabaki ɗaya. Shine inda babban matsala yake. Amma dai magana ya riga da ya ƙare yanzu kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dai yanzu haka zan baka tabbacin cewa ta riga ta gabatar da Zaradin Hussaini. Yadin Hausin ya tabbata cewa sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne shi kuma duba da cewar ƙungiyar ta gabatar da shi a gaban magoya bayanta, ya sanya rigar ƙungiyar mai lamba 24 kamar da muka kawo bayani, tare da wato nuna jin daɗin sa ƙwarai da gaske da kuma ganawa da manema labarai, tare da ganawa da wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Dan wasan dai bayanai sun tabbatar daga bakin sa na cewa ita ce ƙungiya guda ɗaya wato Real Madrid din da ya mafakin murza leda ƙwarai da gaske. Ya ce ita ce ƙungiyar rayuwarsa kuma yana fatan cewa zai zauna a wannan ƙungiya na tsawon lokaci yana murza leda ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace ai shikenan yanzu kam. Kai matsalan shine yanzu ba mu sani ba ma atisaye zaka kama ne ko hutu zaka je kai ne oho. Ka murza leda a gasar cin kofin Nations League bayan kammala kakan wasan da ta karkare. Daga nan ka dangana kana shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Club World Cup. Shekaran ka 19 tabbas, amma dai jiki ba itace ba ne. Yawa jiki ba itace ba ne. Club World Cup zai zo za a buga shi. In Madrid ta lashe gasar kaga dai akalla karin wasu wasanni 8 kenan a cikin asusunka. Kafin kai nazarin hutawa kuma duk Zaradin Hussein da ka shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa, rahotannin sun ce fa ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Real Madrid ta hannun hagu mallakin sa ne. Ba wani wanda isa ba shi ƙalubale. Ɗaya ɓangaren an barwa Antonio Rudiger, Raul Asensio da sauran 'yan wasan gabaki ɗaya su yaki na ganin cewa an samu ɗan wasa guda ɗaya da zai kasance tare da Dean Huijsen a ɓangaren wannan tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to bari dai mu jira mu gani tukuna.
Yanzu kakan wasan ta kama ko kuma in ce Club World Cup din ya zo, sai mu ga yadda lamarin zai kasance. Alonso wanda yake shirya tawagar kungiyarsa da za su dangana gasar cin kofin Club World Cup, an bayyana cewa tabbas ya shafe akalla awa 11 a kowane rana a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a kwanaki biyunsa na farko. Rahotannin sun ce an tambaye shi shin menene abin da yake faruwa ne? Ya bayyana cewa akwai aiki da yawa ne kuma dole ne sai sun yi aiki tukuru a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kafin ƙungiyar ta kai matakin da yake so ta kai kuma ta fara murza irin ledan da yake so, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake akwai aiki tunda har Ferland Mendy yana sumar da kai, ai kaga akwai aiki ai. A to shine da dole sai an dage, kuma shine abin da Alonso yake a cikin sansanin wannan ƙungiya a halin yanzu, alhajin Allah. Amma dai bayanan sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid Alonso yana aiki tukuru. Na ga wani faifan bidiyo da ya nuna yake ƙoƙarin gwada 'yan wasan bayan yadda za su dinga buga ƙwallo daga baya su fito da ita, a sarrafa ƙwallon a kai ta nan a kai ta can, duk waɗannan lissafe-lissafen yana ƙoƙarin koya musu. Nake ta akwai aiki a gaban ka. Su za koya wannan su Ferland Mendy shekararsa kusan 30, kana maganin za koya masa buga ƙwallo daga baya, ko Dani Carvajal da ya shekara 30 ya haura tuntuni. To shine dai akwai rikici dai a gaban sa ƙwarai da gaske. Dole ne sai fitattun 'yan wasan nan sun dawo kafin abubuwan su kammala masa yadda yake so ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma tabbas zai samu kusan ana iya cewa cikakkiyar tawaga a gasar cin kofin Club World Cup din, saboda daga nan kowa zai bar sansanin atisayen kungiyarsa ta ƙasa ya dangana sansanin kungiyarsa ta wato nahiyar Turai. Idan kuma ba sa nan a gasar cin kofin Club World Cup din, kaga dan ƙwallo ya samu hutu kenan. Amma dai Real Madrid yan wasan da duka su Jude Bellingham za su dawo, Vinicius Junior duk za su dawo ƙwarai da gaske sansanin ƙungiyar, Aurelien Tchouameni, Kylian Mbappe, dukansu za su dawo domin shirya tunkarar gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan da 'yan kwanaki ɗaya biyu masu zuwa a daidai wannan gabar. Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya yi kalamai dangane da ɗan wasa wato Kylian Mbappe. Ya ce shi a halin yanzu ba shi da dama ko na minti guda kan Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid barinsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Amma ya tura saƙon godiya na musamman a gare shi Kylian Mbappe da kuma Zlatan Ibrahimovic. Ya bayyana cewa 'yan wasan sun kasance 'yan ƙwallo masu matuƙar muhimmanci wa ƙungiyarsa ta PSG ƙwarai da gaske sakamakon rawar da suka taka a shekarun da suka gabata har ƙungiyar ta kai ga wannan mataki. Na ce ya nuna halin dattako gaskiya. Bai wasu kalaman ɓatanci ko bai wasu kalaman banza ko bai ci zarafin kowa ba, ya yi kalamai ne na dattako kawai. Kuma dama haka abin ke, tabbas sun tallafa ƙungiyarsa akan hanyarsa ba ko ba kuma ai sun koya masa hankali. Kaga sun watsar da maganar cefano zaratan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa kenan, sun koma cefano matasa masu wato nagarta da iyawa, wanda sun zo sun nuna nagartansu da iyawansu a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG kenan. Walillahi alhamdu, magana riga da ya kare kawai. Kwanaki 32 kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da sansanin atisayen ta na shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske komai ya riga da ya kammala dangane da cefano mai tsaron raga wato Joan Garcia daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol. Kaji wasu suna nan suna ƙwallo har yanzu, 'yan wasan Barcelona saura masa kwana 32 su kammala hutun su su dawo. To ka ce mun kuma kakan wasa mai zuwa Barcelona bata sha gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Kamari kawai. Alhajin Allah, wannan Club World Cup din shiriritar banza ne. Billahi lazi, in haka ne to kowa ya buga. Ka gane, dan ai adalci sai kowa ya buga. Amma ba zai yi a ce an ware wani ɓangare an bar wani ɓangare ba. Kuma duk wanda aka bari na gama kakan wasa mai zuwa kafin aje ko ina zai ba da tazara ƙwarai da gaske kafin abokin wasan sa ya zama da cewa ya gane kansa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiya ce wanda komai ya riga da ya kammala, musamman baya da jami'in mai tsaron raga wato Joan Garcia ya shafe sama da awa guda a shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta Barcelona suna gana da mahukunta. Mai tsaron ragar ya ce baya so ya tafi hutu sai komai ya kammala. Duk wasu takardu yanzu an bayyana cewa an ranta banu a kansu, duk wasu bayanai an riga an kammala su. Mai tsaron raga Joan Garcia abin da ya rage masa kawai guda ɗaya shine yanzu a biya wannan kuɗin fansa da ke cikin contract sa, wanda an ƙi a gaya mana an biya kuɗin ko ba a biya ba. Amma dai rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Barcelona za ta gabatar da wannan mai tsaron raga a ranar Alhamis ko kuma Laraba, kamar da bayanai suka tabbatar na mako mai zuwa. Abin da rahotanni suka ce kenan, satin gaba ne ake sa ran cewa ƙungiyar za ta gabatar da shi a ranar Laraba ko ranar Alhamis a ciro ɗin rahotanni da suka fito. Nace to can muku yawwa, tunda kun ku gaya mana shi kenan, za mu binciko ai mu ne manema labarai, ku ba mu lokaci kawai, lokaci muke buƙata ɗan kankani, duk wani asiri da aka rufe shi za mu bankaɗo shi, babu abin da ya dafe mu, ƙaramin aikin mu ne wannan, abin da muke kenan a kullum, abin da yake jinin mu kenan, abin da muka saba yi ba tare da ɓata lokaci ba ƙwarai da gaske a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi daban-daban a duniyar ƙwallon gaba. Alhajin Allah, tun da kaji yanzu Joan Garcia ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan duk wasu takardu an riga an rantaba hannu a kansu. To yanzu ina matakin mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen? A nan ne rikicin yake kuma a halin yanzu. Marc-Andre ter Stegen dai ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a cikin rahotanni tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta gana da shi nan ba da jima ba saboda su shiga nazarin yadda za a yi su sama masa mafita. Dan yanzu shine a kulle a ciki. Wallahi shine a ciki. Barcelona ba ruwanta, tana iya ajiye shi a gurbin mai tsaron raga na uku. Ya ta zama benci gasar cin kofin duniya na 2026 babu shi. Shine kuma yake son murzali da a wannan gasa. Kaga shine mutumin da yanzu dole sai san yadda zai ya dage ya nema kansa mafita, ya san yadda zai ya ba da haɗin kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saboda abubuwan su tafi ta hanyar da yake buƙata a daidai wannan lokaci. Kaga shi ma ina Pena yana ruwa saboda albashinsa shine inda babban damuwar take. Albashinsa shine abin da yake ka tasgaro ƙwarai da gaske a cikin rahotanni daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Akwai kungiyoyi da suke zawarcin sa shi ma, amma wannan albashin shine abin da yake ba su matsala, kuma an gagara gaba an gagara baya, lamarin ya ci tara ƙwarai da gaske yunkurin jirin kungiyoyi na ganin sun mallaki wannan mai tsaron raga. Na ci to ai kaji rikicin wannan duk cefanen Josep Maria Bartomeu ne, ba ka san ba shi da hankali. Wallahi mahaukaci ne shi, na rantsewa. Yana ɗebo 'yan wasa kawai akan kuɗaɗe mahaukata, yana ba su haukan kuɗi. Haba da Allah, albashi na shirme kawai zaka ɗauki 'yan ƙwallo ka ta tura musu. Mutumin na ɗan Madrid ne, maganar gaskiya ya siyo waɗannan 'yan ƙwallo ne kawai saboda ya binne Barcelona. Me yasa na gaya maka haka? Har yanzu fargiji bai kare ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan maganar waɗannan kuɗaɗen. Dan Deco bayan dawowansa daga ƙasar Brazil, dan shi ma ɗan je ɗan takaitaccen hutu bayan kakan wasa ta kammala da suka gana da Hansi Flick, ya dawo ya gana da manema labarai. A wannan ganawan nasa da manema labarai ya tabbatar da cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yunkurinta na sake inganta wannan tawaga tare da sake gina wannan tawaga yana kan matakin da ya dace a cewar Deco. Amma kuma babban matsalar shine a halin yanzu babu wata matsala kan lamari da ya shafi maganan kuɗaɗe, wani maganan kashe kuɗi, maganan shigo da kuɗi, ce wannan lafiyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kalau, wannan duka ibtila'in ya riga ya ƙare. Amma kuma rikicin inda yake shine wannan doka da wato ake ƙoƙarin cin taron sa a halin yanzu akan ta na financial fair play a turanci. Doka ne da baka isa ka haura yawan kuɗi da zaka kashe ba ƙwarai da gaske kamar yadda takaddun littattafan ƙungiyar suka tabbatar na wannan kakan wasa. Dan yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta yanke hukuncin cin taron Barcelona euro miliyan 60 dangane da wannan doka da ta karya a shekara ta 2022 kamar da bayanai suka tabbatar, inda suka bayyana cewa idan baka manta ba a wannan lokaci a shekara ta 2022 sun yi amfani da wani salo na activating levers kamar da ake faɗa turanci. Yan hannun jari da ƙungiyar take da shi nan da can da kuma yan wato kadarori da take da shi a cikin sassanin ƙungiyar ta dinga cefanar da su, tana samun kuɗin shiga, tana kuma ƙoƙari na ganin ta ci gaba da tafiyar da ƙungiyar akan matakin da ya dace. To ita hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta ce wannan ba ainihin zunzurutun kuɗin shiga ba ne, ba a kuma tafiyar da su ta hanyar da ya dace ba, shi yasa take ƙoƙarin cin taron ƙungiyar ta Barcelona euro miliyan 60 a halin yanzu. Amma ka san ita harkar ƙwallon kafa dabara ne da kuma siyasa. Bayanan sun tabbatar da cewar Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya dangana sun gana da shugaban hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai Alexander Ceferin. A wannan gana da suka yi, sun kulle yarjejeniyar cewa za a rage wannan tara zuwa euro miliyan 15. In aka rage wannan tara zuwa euro miliyan 15, Barcelona za ta ɗauki alkawarin cewa za ta ci gaba da bin dokoki ta hanyar da ya dace ba tare da ta karya su ba, dokokin gasar La Liga na Financial Fair Play ɗin da kuma dokokin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai gabaki ɗaya. Ba maganan kuskure a cikin littattafai, maganan kuɗaɗen shiga yadda aka kashe kuɗaɗen gabaki ɗaya, ba maganan kuskure, babu kuma maganan karya wata doka kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Shi yasa nace maka ita ƙwallo komai ma na rayuwa akwai sassauci, akwai ɗaga kafa, akwai kuma siyasa a ciki. In ka san hannunka, kai mutum ne mai hatsari. Yawa duk wanda ya san hannunsa ka rabu da shi. To abin da Joan Laporta take ƙoƙarin nuna kenan a wannan harka, duba da cewa Barcelona ta sani yanzu ba ta da kofan kuskure a daidai wannan lokaci. Shi ma kansa dai ya tabbatar da cewa waɗannan dokoki dokoki ne masu ɗibi akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu, shine inda babban matsalan take. Yace to ai shikenan, ya maganan ce fa ne kuma na kakan wasa a daidai wannan lokaci, shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Deco ya bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mahukuntanta da shi karan kansa sun yi imanin cewa tawagar ƙungiyar yana da ainihin daidaiton da suke buƙata. Ya ba da misali dangane da tsakiyar fili da tawagar 'yan wasan baya. Tsakiyar fili ya bayyana cewa suna tsammanin ma za a samu ƙarin jerin 'yan wasa irin su Marc Bernal wanda za su da daga rauni mummuna da suka samu, kuma zai dawo domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar a kakan wasa mai zuwa. Ya bayyana cewa Dangane da maganar guraben zura ƙwallo kuma ɓangaren gaba, ya ce yanzu haka suna ganin cewa wannan gabaki ɗaya ta'allaka ne akan aikin da za su yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewa sun inganta wannan gurbi. Kuma ya bayyana cewa suna ganin za su iya yin yunƙuri domin ganin cewa sun ka akalla mutum ɗaya zuwa biyu a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Bayan waɗannan kalamai nasa, sai ga rahotanni daga birnin Barcelona waɗanda suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta shirya 100% yanzu haka domin ta fita kai tsaye ta fara yaƙin neman cefano ɗan wasa Luis Diaz. Kuma za ta ci gaba da wannan yaƙi a cikin rahotanni ba tare da ta haƙura ba, duk da cewar ƙungiyar ta wato Barcelona an gaya mata cewar ɗan wasa Luis Diaz ba na sayarwa ba ne. Rafael Leao har yanzu dai an bayyana cewar shi ma yana cikin lissafin ƙungiyar, amma bai gamsar da ƙungiyar ba, shi yasa ƙungiyar ba ta yi yunƙurin ɗaukar sa ba, duba da cewar akwai kuɗaɗe masu nauyi a kansa wa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Diaz an bayyana cewar akwai sarƙaƙiya a cikin lamarinsa, shi yasa abin ba zai yiwu ba, inda Marcus Rashford shi ma an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa mutum uku zuwa huɗu wanda Barcelona take nazarin ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Har bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana da kashi 40 cikin 100 na cefano wannan ɗan wasa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ɗan wasan wato Marcus Rashford an bayyana cewa ya gagara dangana Barcelona ne sakamakon cewa ɗan wasa Ansu Fati shi ma ya ki amincewa bar ƙungiyar ta Barcelona a watan Janairu, shi yasa abubuwan suka gagara yiwuwa. To duk waɗannan 'yan ƙwallon, an bayyana Luis Diaz, an bayyana Marcus Rashford, ga Rafael Leao. Shi dai Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ce a ba da shawarar shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana. Yawa kana ji ina bana. Ya ce a baka sako. Ku manta da waɗannan 'yan ƙwallon duka, su Luis Diaz ɗin nan duk ku ajiye su a gefe. Ya ce ga nan Anthony Gordon na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Kar ku je ku siyo shi. Na ce masa ai rikici ne sayan an da kansa ma ya ce sayan Anthony Gordon akalla dai fan miliyan 60 ɗin nan za ta fi. Nace to kai da kanka ma ka faɗa. Amma kuma Marcus Rashford yanzu da zai zo a 40, ina laifin ka sayi mai ɗan sauƙi sauƙin, masu ka buga hankali ka ce a baka mai ɗumi ɗumin ba. To shi ne lissafin, amma dai saƙon ga kan haka ya zo ƙwarai da gaske. Kaji shugaban magoya baya, tabbas saƙon Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ko ajiye bayani kan waɗannan jerin 'yan wasa, ku nemi Anthony Gordon na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. To ba maganar Newcastle United ba tukuna. Hansi Flick ana kallon gabas ne, shi kuma yana kallon yamma. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu haka Hansi Flick mutum ne wanda ya bayyana sha'awarsa na cewa yana buƙatar Ivan Perisic a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ivan Perisic da ya kusan shekara 60, billahi lazi na ga maka. Ba shi da ƙungiya yanzu. Contractin sa ya riga ya ƙare tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven a kakan wasan da aka kammala. Amma kuma lambobin sun gasar. Kasan ƙwallo nawa ci? Ya ci ƙwallo 16 fa a gasar cin kofin Eredivisie ta ƙasar Netherlands nan. Ya ci ƙwallo 16, ya ba da tallafin zura ƙwallo 11 a wasanni 35 da ya murza ƙungiyar a kakan wasan da aka kammala. To rahotannin sun ce Hansi Flick yana ganin babu wata matsalar albashi a kansa, albashin abin da ya samu zai aiki da shi, kuma yana da iyawa tare da gogewa, kuma yana iya buga duka ɓangarorin guda biyu hagu da dama. Ya ce eh to kuma wannan riba ne mai kyau, akwai gogewa kam, eh kuma akwai iyawa. Shi zai zo ne kawai dinga zaman jiran ko ta kwana. Nace za ku masa irin sayan Luuk de Jong kenan da kuka yi wani ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV, shi ma ke yanzu ina ga ƙungiyar tsofi kenan, Dattawa FC kenan, tashin hankali. To shi ma yanzu abin da Barcelona take nazari a kai kenan bayan Hansi Flick ya bayyana shawararsa. Kasa sun yi aiki tare a Bayern Munich. Lokacin da ya zo a Munich ɗin nan yana bala'i, shi ma ya tallafa musu suka lashe gasar cin kofin zakaru. Na ga yana ganin cewa lokaci ya da zai kira wannan dan wasa ya zo domin ganin cewa ya tallafa masa a wannan ɓangare dan su sake mamaye harkar ƙwallon kafa a nahiyar Turai, su kuma girgiza gagarumin kofin da kowace ƙungiya take sallashewa, tunda Flick ya bayyana karar a fili cewar kaka mai zuwa gasar cin kofin zakaru shine ainihin inda hankalin Barcelona yake. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. A bana mu koma birnin Manchester. Mu faro daga Manchester kawai, tunda nan ne aikin sa ya ba wahala, tunda ka san a Manchester birni dai ana ta magana ne kawai na kashe kuɗi da cefano 'yan wasa ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba. Manchester United yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana aiki tukuru a wannan kasuwa tare da ilimi da kuma lissafi fiye da shekarun da suka gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce a lissafin manyu babu hanzari ko na minti guda. Babu hanzari ko na minti guda ƙwarai ta gaske. Ba ta hanzarin yunkurin cefanarwa, ba ta hanzarin yunkurin cefanarwa. Hankalinta inda ya fi karkata a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka sani, Bryan Mbeumo, cefano sabon dan wasan gaba wanda zai zo ya kama fita wa Manchester United kan lamarin Rasmus Højlund, cefano sabon dan wasan tsakiya a cikin rahotanni, kafin kuma ta mai da hankalin inganta ɓangaren tsaron baya. Sai kuma a ƙarshe kafin a kammala kasuwar za ta dage domin ganin cewa ta ka sabon mai tsaron raga a cikin rahotanni. Nake in kuka wannan cefanen, Amorim ba shi da wani uzuri a kakan wasa mai zuwa, billahi lazim.
Wasanni 10 na farko a kakan wasa mai zuwa, idan bai fara bala'i ba, lokaci yayi kawai da za a nemi wani ya zo mai gurbin sa ne. Shine kawai abin da zan ga maka. Billahi lazi. To, lissafin Manyu kenan a daidai wannan lokaci. Ruben Amorim an bayyana cewa ya gaya mahukunta kai tsaye a Manyu, musamman Christopher Vivell, wanda shine ainihin mutumin da ya kasance yana lissafin cefano sabbin 'yan wasa a cikin sansanin manyan zaka da shida Jason Wilcox. Ya ce musu, kun gane, ƙungiyar ku tana fuskantar matsala na 'yan ƙwallo da ya kamata su dinga sa jiki tare da nuna nagarta da kuma zafin nama da kuzari a filin ƙwallo. Abin da ya gaya musu kenan. Shi yasa suka fita neman Bryan Mbeumo dan ya ce yana son 'yan ƙwallo wanda za su jajirce a taka tare da su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce ya to kun yi lissafi mai kyau gaskiya. Kun yi lissafi dan ka san matsalar manyu guda ɗaya dama ƙarshen kakan da ta gabata nan bayan zuwa Amorim shine ba su da ƴan ƙwallo da suke sa jiki ana wannan yaƙi da su a filin wasa, ana kai komo, ana ta wannan fafutukan tare da rikita-rikita a cikin filin wasa. Ji ga manya nan ku sayi shi kawai mana, ofisa ba ofisa ka ci ofisa. Eh mana, a saye shi kawai ya saka kwalaban, sannan ina ga ma an ya zauna a gaban mota kowa zai gaban sa zai faɗi, za a bar manyu su dinga cin wasa. To sai kuma ina ne zancen ya kwana? United an bayyana cewa lissafin da na fito da kuɗaɗe yanzu sun karkare ne akan matakin kamar da ka sani na cefanar da jerin 'yan wasa Marcus Rashford, Jadon Sancho, Anthony da kuma Alejandro Garnacho. Borussia Dortmund tana neman Jadon Sancho a halin yanzu. Tana so ta sake ɗaukar sa kamar da bayanai suka tabbatar, amma kuma yanzu manyan an bayyana cewa ba ta da maganan hanzari a cikin lissafin da kamar da kaje. Dan haka za ta tsaya tsayin daka akan farashin da ta rubuta akan waɗannan 'yan wasa gabaki ɗaya. Rashford dai mun sani fan miliyan 40 ne, Anthony fan miliyan 30, dan wasa Jadon Sancho dai har yanzu ba wani farashi da muka samu tabbaci akai. Alejandro Garnacho kuma daga dai fan miliyan 60 haka zuwa 50 zuwa 40 duk suna iya sayarwa. Duk da Napoli ta riƙe wuta, ita ma tana so ta ɗauki wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to yanzu sai dai mu zuba ido mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske. Tunda sayarwan ai ba manyu ba ne za ta zo ta ce za ta sayi ƴan kwallonta, sai jerin ƙungiyoyin da suke da sha'awa sun zo sun nuna sha'awar su kafin manyan ta ce fanar da su ƙwarai da gaske. Rahotannin sun bayyana cewa ana sa ran a wannan mako za a samu ci gaba ƙwarai da gaske kan ɗaukan ɗan wasa Bryan Mbeumo. Kasan sun yi tayi, sun yi tayi, tayin su ya shiga ƙungiyar sa ta Brentford, wato a Brentford bata gamsu da wannan tayi ba na fan miliyan 45 da miliyan 10 a cikin kuɗaɗen kare fan miliyan 55 kenan. Bata gamsu ba ta mai da wannan tayi. United tana ci gaba da tattauna domin ganin cewa ta inganta wannan tayi, amma ana ganin yanzu jerin ƙungiyoyin guda biyu suna tattauna ne domin ganin cewa an tsaya tsaka-tsakiya. Manyu bata samu abin da take so ba, Brentford ma ba za ta samu abin da take so ba. Dan kawai a samu a ɓangarorin guda biyu gabaki ɗaya mafita dan su kammala wannan yarjejeniyar a bisu ne ta domin ganin cewa an je ga mutum na gaba da Manyu take son ɗauka, ita ma Brentford ɗin da je ga mutum na gaba da take ƙoƙarin so ta kawo da kuma ci gaba da inganta toka ko wanda take son cefanarwa. Shine lissafin da yake fitowa daga cikin sansanin Manchester United a halin yanzu kan Bryan Mbeumo da ƙungiyar. Kasan ƙarshen mako ya kammala, hutu ya ƙare, tunda dama sun ce wai sun tafi hutu ne. Dan sun raina manyu wai sun tafi hutu ne. To Bryan Mbeumo kenan. Kuma a cikin lissafin da muka kakaji daga Bryan Mbeumo sai cefano dan wasan da zai kawo musu maslaha dangane da kalubalen da suke fuskanta, Rasmus Højlund. United da an bayyana cewa tana so ta samu ci gaba cikin hanzari da kuma cefano dan wasa wato Victor Gyökeres nan ba da jima ba, amma kuma matsalar shine ta samu ci gaban a ɓangaren kuɗaɗe. Yawwa, ta samu ci gaban a ɓangaren kuɗaɗe. Kuma an bayyana cewa yanzu wannan gabaki ɗaya yunkurin ta na cefano Gyökeres ɗin nan ya karkare ne akan matakin abin da wato ɗan wasa yake buƙata da kuma jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin sa. Shine inda lissafin yake. A shi yanzu ya fusata. In ka bashi bindiga ma zai iya shiga sansanin Sporting Lisbon nan ya harbe kowa, saboda sun ci amanansa a lissafin sa don kulle yarjejeniya. A cewar sun riga sun yarjejeniya za a sayar da shi euro miliyan 60, amma yanzu abin ya riga gagara. To shine dai abin da za mu ci gaba da zuba ido mu gaya abin zai kasance a cikin sansanin Manchester United ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kasan da muka bayani mun ce Bryan Mbeumo mun warware bayani a kansa, mun ce Cefano sabon dan wasan da zai kama maslaha mun warware bayani a kansa. Tsakiyar fili Adam Wharton ne dai har yanzu da Ederson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta su ne mutane biyu da har yanzu ake ci gaba da alakanta su da Manchester United din a bayan fage ƙwarai da gaske. An yi maganar 'yan wasan baya, har yanzu ba wani ɗan wasan baya da alakanta Manchester United da shi sai Estupinan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton. Shine kaɗai ɗan ƙwallo, shi ma an bayyana cewa United tana so sai kasuwan ta ɗan ja ne kafin ta koma ta yi yunƙurin ɗauko wannan ɗan wasa. Na ce to Dorgu bai gamsar ba kenan. Eh, ka san shi ma lamba 3 ne. Dorgu bai gamsar ba ƙwarai da gaske. Luke Shaw kuma ka sani sai a hankali, shi dama sai ana lallaba shi, sai ana lallaba shi. Ka san shi yana nan ne kaman kazan turawa. Ka san kazan turawa in kana ci cikin sauƙi raba za ka ji ka kare kashi, haka Shaw yake. Shi.
Shi ma rawa ba haka kashin sa yake, kawai sai ka ji an ce ai wata 3, sati 3, wata 2, haka yake. To abin sai a hankali. Ina ne mataki na ƙarshe da muka yi magana? Mai tsaron raga Manyu za ta kawo. An bayyana cewa yanzu a shirye take ta tunkari Emiliano Martinez domin ganin cewa ta ji dukkan bayanin da yake so. Ta ji dukkan wasu bukatu da mai tsaron raga yake buƙata da kuma abin da ƙungiyarsa ta Aston Villa take buƙata domin ganin cewa sun raba gari tare da shi. United din an bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa tana buƙatar kuɗaɗe kuma tana so ta cefar da shi saboda dokoki da take so kada ta karya su. Yawa PSR nan ba ta so ta karya waɗannan dokoki, yasa ta sanya kuɗin fansa akan wannan mai tsaron raka euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 40. Atletico Madrid ma tana neman sa yanzu. To mai tsaron ragar da ba ku buƙata za ku sayar a miliyan 30 saboda Allah. Allah ya sauke, watakila sun ga manyu ne za su iya dukan hancin su. A Manchester birni, Manchester City dai ƙungiyar ta kulle yarjejeniya tare da tabbatar da cewa ta kammala cefano Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon akan kuɗi euro miliyan 42, duka dai haɗe tare da kuɗaɗen ƙari. Duba da cewa dan wasan ya ranta bana kan contract shekaru 5 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ga mai tsaron ragar Chelsea ma Bettinelli sun cefano shi ƙwarai da gaske akan contract shekaru guda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Reinders ma rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa City ta kulle yarjejeniya, ta kammala dukkan wasu abubuwa, ta yi masa rajista, ya ranta banu akan takaddun kontragi da duka dai a yunkurin su na dangana gasar cin kofin Club World Cup a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah mu dasa aya a nan kuma haɗura kofi a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.